Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka, tare da fatan 'yan uwa ana jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. 'Yan uwa kuma barkanmu da wannan wata na azumin da Ramadana da muke ciki, tare da fatan Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, ya sa albarka a cikin al'amuranmu, amin. Shahararren babban malamin addinin Musuluncin nan na duniya kuma mufti na Najeriya gaba ɗaya, a Sheikh Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini, ya fito ya bayyana wa duniya cewa bin mazhaba wajibi ne. Duk wanda ma ya ce ba ruwansa da mazhaba, to kamar ya ce ba ruwansa da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan, inda ya jaddada cewa ita mazhaba manyan imamai wa'anda su suka kafa mazhaban nan, kamar irin su Imamu Malik, Imamu Ahmad bin Hanbali, Imamu Shafi'i, dukkaninsu duk ta hannunsu addinin Musuluncin nan a yanzu haka ake karɓar su. Su suka yi ruwa suka yi tsaki a yanzu haka bayan sahabban Annabi da sallallahu alaihi wasallama, su suka yi ruwa suka yi tsaki a kan hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma su suka kawo su, kuma bisa fahimtar sa yanzu ake gudanar da addinin Musulunci. Inda ya ƙara da cewa ya yi zama wajibi al'ummar musulmi su yi riƙo da mazhaba. Idan mutum ya ce ba zai yi riƙo da mazhaba ba, to tamkar ya ci yana nuna cewa kamar babu ruwansa da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan. Shehin malamin ya bayyana wannan bayanai ne a wajen tafsirin Alƙur'ani da mai girma da yake gabatarwa a wannan wata na azumin Ramadana. Insha Allahu yanzu za mu sa muku bidiyon shi wannan shehin malami namu, mufti na Najeriya gaba ɗaya, a ji cikakken bayanin da ya yi a kan mazhaba daga bakinsa a yayin da aka yi masa tambaya a kan bin mazhaba. A yi sa a sha kallo lafiya.
Tambaya na ƙarshe a yau shine wani ya aiko cewa akwai masu sa mutane shakku akan mazhaban Imam Malik. Kullum suna ƙoƙarin su fidda su cewa zancen bin mazhaba ba wani abu ba ne.
Eh to, wannan magana babba ce. A bisa gaskiya bin mazhaba, wato ta wani fuskan an duba wajibi ne, domin mazhaba ita ce za ta sa ka san ma'anonin wasu ayoyi da hadisai da kuma hukunce-hukunce da yawa waɗanda ba za ka iya kasan su ba sai in ka koma ga malamai. Malamai ko Imam Malik yana daga cikin shugabanninsu, ba wai cikin ƙanana ba ne, cikin manya ne. Shi Shafi'i almajirin Malik ne, Ahmad bin Hanbal almajiri ne na Ibn Shafi'i. Sannan kuma Abu Hanifa shi ya riga su, shi ne babba a cikinsu duka, amma har shi ya karɓi, ya halarci darasin Malik, ya karɓi ilimi a gunsa. Saboda haka cewa kada a yi aiki da mazhabar Malik shi kadai, wannan kuskure ne babba. Kuma yin aiki da mazhabar Malik ai aiki ne da abin fahimtar Malik, amma usul na mazhaba ai duk Qur'ani ne da hadisi ne. Saboda haka barin mazhaba sai dai mutum ya bar Qur'ani ya bar kuma hadisai, to wannan shikenan ya zama ya zama zakara. Ko an gane ko? Yawwa. Amma dai bisa gaskiya wato mazhabar Malik ba shi da laifi, sai dai mutum ba zai gwada halin jahilai ko kuma halin waɗanda ilimi ya gaza musu a zamanin ƙarshe, ko kuma waɗanda suna tashdidi su ce abin da Malik ya faɗa da shi za mu yi aiki, Ƙur'ani ba ruwanmu da shi. Ta wannan jahilci ne. Malik ya barrantu daga wannan, ba ruwan shi da wannan. Wato akwai kamar lokacin da an fara qabdu a Najeriya, ba shiritan da ba a yi ba akan qabdu, alhali ko qabdu sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Shi Malik bai hana ba, har ma ya ambaci qabdu a cikin littafin shi Muwatta.
Mabiyan shi sun yi magana akan shi qabdu ɗin nan farilla ne ko ba farilla ba, an yi maganganu akan mutum zai riƙe hannunsa saboda ya huta ko kuma saboda ya yi ibada. To duk dai sun ɗauka, sun yarda idan kana yin shi saboda bin sunna ba komai a kanka, amma in kana yin shi don ka huta ko kuma don wani abun nan, to wannan shine dai an hana, saboda mutum ba zai yi itika'i, ba zai dogara da wani abu ba a cikin sallah. To saboda haka batun tambayan ma bai kamata ma a tambaya ba. Barin mazhabar Malik shi kadai tsakanin sauran limamai kuskure ne babba. Ra'ayi ne na wasu ko daga cikin 'yan mazhaban nan waɗanda ba su gane mazhaba ba, ko kuma na wasu waɗanda mazhabar su daban, su kuma ba su yarda da mazhabar Malik ba. Kowa dai ka san yana faɗin abin da yana so, yana ya shiga ransa. Amma dai bisa gaskiya bin mazhaba ba laifi ba ne. Bin mazhaba sawwaƙe hanyar gudanar da aiki da abin da ya zo cikin Ƙur'ani, da kuma gudanar da aiki da abin da ya zo cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da kuma riko fahimtar magabata na ƙwarai. Kuma magabata na ƙwarai ɗin sun haɗa sahabai, sun haɗa tabi'ai, har zuwa limamai ɗin nan waɗanda muke bin su. Saboda haka mu muna nan kan mazhabar Malik, amma duk wata sunnan da muka samu za mu yi aiki da ita. Allah ya taimake mu.
To alhamdulillah, wannan shine cikakken bayanin da babban malamin addinin Musulunci nan na duniya kuma masani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama a duniya gaba ɗaya, a Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, kuma mufti na Najeriya, ya yi a kan mahimmancin bin mazhaba ga al'ummar musulmi, tare da fatan Allah Ubangiji ya dawwamar da mu a cikin addinin Musulunci, kuma Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Allah Ubangiji ya sama ne za mu da dukkanin albarkai da suke cikin wannan azumi na Ramadana mai albarka, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.